Wato babban babu da zai magana dangane da hukunce-hukuncen gawa, domin aljana'iz jam'i ne na kalmar aljinaza ko aljanaza. Sukan ce aljanaza da fatin jim, sukan ce aljinaza, illa anna al-kasra afsah, wato yin kasra ce ne fasaha cikin harshen Larabci. To kuma lafazin aljinaza ana amfani da shi ana nufin gawa, sannan kuma wani lokacin akan yi amfani da aljinaza ana nufin gado da ake ɗora gawa aka yi masa wanka. An gane ko? الحديث الثاني والخمسون بعد المئة، حديث نتريد 52، عن أبي هريرة رضي الله عنه، عن كيف أبو هريرة أن قال na النبي صلى الله عليه وآله وسلم النجاشي في اليوم الذي مات فيه. من الله صلى الله عليه وسلم ya labarta wa sahabbai labarin mutuwar Najashi a ranar da ya mutu. Wa kharaja ila al-musalla, manzo Allah ya fita inda ake sallar Idi, fa saffa bihim, ya sanya sahabbai cikin sahu, wa kabbara arba'an, yayi kabbara huɗu, ma'ana yayi sallar gawa salatu fatiha. Wannan hadisi yana cikin hadisan da ake kafa hujjar su dangane da shar'antuwar salatul ghaib. Mutumin da ya mutu a wani gari, a wata kasa, ya halatta mutu ke nan masa sallah ko bai halatta ba? Abin nufi ya halatta, amma tare da ƙarin bayani, saboda malamai sun yi saɓani zantuka guda uku. Waɗansu malaman suna ganin gaba ɗaya babu salatul khawf, a salatul ghaib. Salatul ghaib an yi ta ne lokacin rayuwar manzon Allah, amma a yanzu babu wani ganin salatul ghaib. Waɗansu malaman kuma suna ganin halaccin salatul ghaib alal itlaq, ma'ana a yanzu haka akwai salatul ghaib. Ko yanzu aka baka labari ko aka ba mu labari wani dan uwa ko aboki ko mutum mutum ko malami ko muhimmin mutum ya mutu a Kano, to za mu tashi nan gurin mu masa sallah salatul ghaib, ko da ko mutane Kano sun yi masa. Ko ba mu labarin wani ya mutu Abuja ko a Zaria ko a wani gari, ya halatta a nan yi masa, ko na Kano su yawa wanda ya mutu a nan, ko na wani gari su yawa wanda ya wani. Wato za ku na alal islam. Zance na uku daga cikin zantukan malamai waɗanda suke cewa a'a, akwai salatul ghaib a cikin addinin musulunci, sai dai sharadin ana yin sa ne ga mutumin da aka samu tabbas cewa a inda mutu ba a yi sallah. Kamar mutum musulmi tafiya ta kama ta kasuwanci wata kasa, ƙasar kuma ta arna sun yi mutu, kila aka yi jirgi, kila gobara, aka fi kila za a wuce aka ja ka ba ne ba ma a iya bambance nawa da nawa. Kaga wannan ba a yi sallah ba a. To a nan gurin lokacin da muka labarin mutuwa su ne musu sallah. Ina ba za mu yadda ya halatta ne masa nan garin, ya halatta na Kaduna su masa, na Zaria su masa, na Makka su masa, na Madina su masa, dole da suka gansu ya halatta su masa salatu ba. Wannan shine zance mafi inganci. Dalili ko a nan gurin shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi salatul ghaib ne ga Najashi, wanda Najashi sun san Habasha a lokacin da shi kadai ne musulmi a garin sa, fadawa su duka ba su kirista. Hasali ma ɓoye musuluncin da ya ba kowa ne ya suna musulmi don jin tsoron kada mutanen su musu ta'addanci. Amma Allah ya sanar da manzo sallallahu alaihi wa sallam cewa Najashi musulmi. Da haka lokacin da ya rasu kuma aka sanar da annabi ta fuskar wa'azi cewa yau Najashi ya rasu, manzo Allah ya sanar da sahabbai wani bawan Allah cikin bayan Allah na gari ya rasu a yau, ku zo mu je mu masa sallah. Sai ya fita bayan gari inda fili inda ake sallar idi, ya sa sahabbai suka yi sahu, ya fuskanci alƙibla, ya yi sallah salatu ghaib. Ina faɗa mu da haka a irin wannan tsari, ko yanzu muka labarin wani dan uwa ya mutu a wani gari da muke tabbacin lallai ba a masa sallah ba, ya halatta masa sallah salatu ghaib. Ko babu da ne a nan masallacin yi, a wani masallacin a yi, a wani garin a yi, a wani garin a yi, duk babu ne. Ba ta ce ba ne sai kun yi a lokaci guda kuma ku duka kun samu wuri guda. Na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an-Najashi na'a, ma'ana ya ba ta labarin mutuwar annajashi ya fil yawm alladhi mata fi, mutuwar Najashi a ranar da ya mutu. Wa kharaja ila musalla, ya fita filin da ake yin sallah, fa saffa bihim, ya haɗa sahabbai cikin sahu, wa kabbara arba'an, yayi kabarbari guda huɗu da ake yi na sallar gawa. الحديث الثالث والخمسون بعد المئة، حديث يستريد 53، عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم صلى على النجاشي.
An karɓo daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare ta a gare shi, ya ce manzon Allah kira da mutum tabbata gare shi yayi sallah ga Najashi, fa kuntu fi saff ath-thani aw ath-thalith. Jabir ya ce ina cikin sahu na biyu ko na uku, abin da zai haddace wato ko dai na biyu ko na uku. Ma yuqadu min al-hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi na farko, mashru'iyyatu salati ala al-mayyit, shar'antuwar yi wa mamaci sallah idan ya mutu, li'annaha shafa'atun wa du'a, domin yin sallah din nema masa neman cetonsa ne, sannan addu'a ce lil ikhwani muslimin daga yan uwansa. Na biyu, mashru'iyyatu salati ala al-ghaib, yin sallah ga wanda yake ya mutu baya nan, ya mutu a wani gari. Wa taqaddama anna al-hadith laysa ala itlaq, malam yayi bayanin hadisin fa, amma ba yana nufin kowane mamaci ba, bal yukhassu biha man lahu fadlun wa ihsanun 'amun al-islam wal muslimin. Abin da shi ya faɗa wa to suka Abdullah Barka, shi yana ganin ko da an yi wa mutum sallah a garin sa, in dai wani mutum ne da yake da falala a cikin musulunci, ya shahara da yawan musulunci aiki, kamar shahararren malami, shahararren mai da'awa, kamar wani kasaitaccen mai mulki da ya kasanta adalci, to ko da an yi masa a garin sa yana ganin ya halatta a masa wannan soyayya. Su ma'anar da suka kalla masu wannan fatawar suna ganin Najashi yan sarki ne, sai sa manzo Allah ya sa kaga yana da falala na ya karɓi bakuncin sahabbai, ya yi amfani da ƙarfin mulkin wajen karɓar bakuncin sahabbai da suke hijira ta farko da ta biyu zuwa Habasha. Ina faɗa to amma gaskiya magana ce da ba dukkan malamai suka amince da ita. Wasu dai magana kuma gaba ta farko ita ce cikin dalili cewa duk mutumin da ake tabbata inda mutu ba a masa sallah ba shi ne, amma wanda an riga an yi masa aure ba magana a masa. Hujja a nan gurin ko ba an riga a nan gurin, Annabi sallallahu alaihi wasallam an sha kawo labarin mutuwar sahabban kawo ku duk sahabi na da kima, duk sahabi na da kima da daraja, amma kasancewar an yi sallah a lokacin manzo Allah bai sake yin sallah da zai ba kuwa wani wanda zai mutu bayan sahabi zai kai sahabi sallah ba, amma har yanzu wannan fatawa da yawa daga cikin malaman Saudiya a kan su suna ganin in dai mutum yana da wata falala, yana da waɗansu ayyuka na gari da ya shahara da su, sawa'un malami ne, sawa'un mai mulki ne, to ya halatta a musu salatu za'i ko da an yi masa abin. Wannan ta sa lokacin da a Sardauna ya mutu, ƙasashe da dama na Laraba suke kuma salatu za'i, har rabita suke littafi a shahidul hayy, wato shahidin da yake raye, ma'ana Sardauna suke nufi, ma'ana sun fi kima da irin kima da mu nan ba mu sani. Rubuce-rubuce da aka yi akan Sardauna idan kana karantawa za ka kama masu ƙwarai, saboda yana da falala wajen kafa Rabitatul Alam Islami, wanda ya haɗin kan ƙasashen musulmi ta duniya, da su sarki Faisal da ya rasu, Allah ya kansu da gafa. Kaga mazaje sun tafi an bar mu da Allah ya kiyaye. Saboda haka kuma da Sheikh Bin Baz ya haka wajen malamai suke kai masa sallah, suke ƙasashe da dama na musulmi suke kai masa sallah. Allah kullu hadin fatawa ce wanda suka yi ga kuma madogaro, amma dai abin da muke ganin ya fi ƙarfin da shi ne abin da muka gabatar, wallahu a'lam. Abu na uku, as-salatu ala mayyit fi musalla al-eid idza kana al-jamu kathiran. Qala ce sallah da za a yi wa mutumin da baya nan ana yin sa ne a filin idi idan taron mutanen yana da yawa. Mafhumul kalam shine idan taron baya da yawa to za a yi yin ya buɗe shi. Shi ko nufin hadisi ya nuna manzon Allah ya fita da su fi musalla fa saffa bihim wa kabbara arba'a. Na huɗu, at-takbir fi salati al-janazati arba'un. Kabar bari da ake a sallar gawa guda huɗu ne. Wa taqaddama fi awwal bab ma yuqalu ba'da kulli wahidatin minhunna. Malam yayi bayani ne ake faɗa bayan kowace kabbara. Magana ta cewa guda huɗu ne abin da wannan hadisi ne kenan, ba ko hadisin jimin ana yin biyar, ko hadisin jimin ana yin kabbara takwas, kuma dukkanin hadisi ne inganta. Illa da shi malam Abdul Ghani al-Maqdisi bai kawo wannan hadisan ba nan saboda ba ka cikin sarkin sa, ba ka cikin Bukhari ko Muslim, amma idan su kabbara takwas, kabbara bakwai, kabbara biyar sun cikin da cikin hadisi. Amma mu ɗauki kabbara me ake faɗa bayan kowace kabbara? Lokacin da masallaci ya Allahu akbar, kabbaran farko zai karanta Fatiha ne. Sai shi hadisin Abdullahi da Abbas bin cikin Sahih Bukhari. Abdullahi da Abbas bayyana amma yake kowa Me yasa ka bayyana shi? Ba wai don saboda wani abu, dan na ga wasu suna ganin ma ba a yin fatiha, ba a bayyana shi. Idan kun kabbara ta biyu ko kuma salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, salatu Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad zuwa. Idan kun kabbara ta uku sai kai masa addu'a. Idan kun kabbara ta huɗu kuma kai masa addu'a. Waɗansu suna ganin cewa daga kabbara ta huɗu kawai ko sallama. Annabi yakan yi addu'a kafin ya sallama. Ina ba za mu addu'o'in da ake yi cikin suna nufin tabbatattu cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya dai faɗa cikin hadisi ingantacce ce idza sallaytum ala al-mayyit.
Cikin mu da wanda baya. Ya Allah, wanda ka karɓi rayuwar cikin mu, to kai rayuwar mu da wanda za a rayar da shi da tsawo, to ka rayar da shi kan musulunci, wanda za ka karɓi rayuwar ka karɓe shi da imani. Ya kuma ya tafi kowa. Saboda haka dai sai mutum ya zaɓi addu'o'in da suka zo cikin hadisi kuma manzo sallallahu alaihi wasallam, wato ainihin ya iya karanta su. Idan mutum bai haddace su ba, ya karanta addu'a da zai iya fahimtar ma'anar da yake cewa, amma lallai su ƙunshi yi wa mamaci din addu'a. Wannan a bayan kabbara ta uku da kuma bayan kabbara ta huɗu kafin mutum ya sallama. Mun kawai bai fahimta matsaloli, in Allah ya sa na fahimta ba ya kawai ne kila ya rubuta wajen daga ciki. In ga cikin addu'o'i da suka gabata, yana kuma yin da samu su samu da aka haɗa shi kuma kawai guda guda Muhammadu da yake sun ga iya larabci da kai da annabi. Kun larabci da duniya ta gida na manzo Allah ko kuma kawai ne ma wani abu ne. Na biyar, fadilatu kasratil musallina wa kaunihim thalathatu sufuf. Akwai falala idan masallata suna da yawa da gawa, akwai falala ƙwarai da gaske. Manzo Allah ya nuna cikin hadisi mustasi, dukkan mutumin da ya mutu aka kawo mutum 40 waɗanda ba sa shirka da Allah suka yi masa sallah, suka nemi cetonsa, Allah zai ba su cetonsa. Samu mutum 40 da ya kuma tauhidi ba wajen gida a fili duk suna ne an za a ba ba mu gida ba mai 40 ɗin. Shi yasa yana da kyau mutum idan ya fahimci sunna ya yi ƙoƙari Ahlus sunna da yawa su shi. Allah yana da fa'ida sosai. Addu'a su ta fi kai da ɗan gida, addu'a ɗan gida akwai shi ne da yawa. Amma kana kan mutum 40 da ba sa shirka, Allah ya ba ku malamin gudu da malamin duba da roƙa da ba wannan duk ba su ne wannan ba su ba sai dai da ke ko su ba. Irin wannan ba su da ahaliya na ne muke kan kaza su. Kaga abin da yake da ruwa za a ga ai ruwa ne a aika ma wannan ma ko ma wannan nan ba wanda kuma shahara ne da karantarwa, wanda suka shahara da addu'a da su da ba Allah da hukunci. Saboda tsabar hukunci goshin mutum ma ya yi cikin dukkan babu haske ko ba ka ga cikin goshi saboda tsafi. Wani zo ya ga wani ya ga zai yi kare da duka wannan rago yana ga ne. Addu'a mai tasiri, mutum wanda yake mai biyayya ga Allah, mai biyayya ga wannan Allah, mutumin da yake karantar da mutane, bai zai samu ko da irin masu karantar da yara a islamiyya suna karantar da su abubuwan hadisi, ahalari, ismawi da sauran littattafai na tauhidi, wallahi sun suka haɗa kuma da wannan mai tubu wanda ba karanta da kowa komai, wanda ba su koya wa mutane a duniya sai tubu sai addu'a sai ya faɗi da sai duka. A wannan ne wannan ne lalle akwai buƙatar a sami mutum ya yi ƙoƙari ya kare cikin mutane ke. Allah ya ce alkari ta ce kare su ne wani suna da ya wace ta yi wa wani suna. Na. Ya halatta sosai ka samu wani wanda kake ganin mai ruku da suna ne, sai bayan na mutu wani zai zo ya zama Allah wala da wakili da iyalanka ko bayan na mutu a kira malam wani ya zo ya sallah. Wannan ya kawo da fara abin da muhimmanci a cikin akwai sa wasi da daga wani mutum da san cewa ba mai kwaɗayi ba, ba mai wargi da addini ba, ba mai bid'a ba, ƙarƙashin Ahlus sunna, kamar mutumin kirki da ba na kyauta mutum.
Ka sa maka ya zo ya maka sallah ya ce. Da shi ka mun zo shi ya san da shi ya san sunna shi ma zai zama wani sai kuma Allah kuma ya yawa wa. Kaga zai kawo karo mutane ke. Sauran kuma idan zai wanda ake su wuri ba wani kullum ya'malu ala shakilatihi wa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. To idan mutane ba su da yawa ba, idan mutane ba su da yawa sai a kai sahu ya zama gida ko da kowane sahu mutum biyu za a mu kada mun zo za mu yawa mutum sallah ba da yawa. Mu shi ne. Ina faɗa limamin kuma shi ne ka ko da kuma zai sa za akwai falalan adadin da za su sallaci gawa da su ya kai su idan akwai adadin mutane da yawa ba za a iya samun yawan su uku. Amma in mutane da duk yadda za a yi ƙoƙarin sahu ya yawa ko da mutum biyu ne, wannan kuma suna kai kawo muhimmanci da yawa ko da mutum biyu ne. Saboda annabi ya nuna cikin hadisi mai sahu ya yi wani bai faɗa da mutane ba, ya ce matuƙar sahu ya kai uku suka yi wa mutum sallah suka yi ce to Ubangiji da Allah zai ba su. Yace fadilatu kasratul musallina wa kaunihim thalathatu sufuf lima rawa ashabu sunan aidan ma min mu'min yamutu fa yusalli alayhi ummatu min al-muslimin yablughuna an yakunu thalathatu sufuf illa musalli. Allah ma ya rawa ba wani mu'mini da zai mutu ya kasance al'umma cikin musulmi wanda aka yi da shi ko uku sun zo sun yi masa sallah fa sai Allah ya gafarta, ya Allah gafarta. Abu ne shida, al-ikhbar bi mawqihi lil maslaha fi dhalik. Ba labarin mutuwar mutum idan ya mutu, sai da mutum ya mutu ana ba da labarin ya faɗa masa. To sai haƙuri shi ne za a zarar mutum ya mutu an tabbatar ya mutu. Kai wanda kake biye sa kana da kana tabbatarwa ya mutu, abu na farko ya kare shi ne ƙarfe da sa. Saboda galibi lokacin da ake zare ran mutum yana da ran ne ya mutu. Saboda maza ya nuna cikin hadisi lokacin da ake zare rai kuma sai ido ya bi ran yin da kallo. Haka shi. Ba lokacin ne amfani suna gidan sai ka rufe idanu. Sai kuma ka nemo wani mayafi sai ka yi da bai su. Sai ka bar ka faɗa wa wanda ke kuma kusanta. Wani ya rasu, wani ya rasu. Sai ka raba ayyuka, kai zai ka faɗa nan ɓangaren, kai zai ka faɗa nan ɓangaren, wanda ya buga waya ya buga waya, sannan sai a samu zuwa za su yi wanka. To wajen yi masa wanka wanda ake so ya masa wanka makusancinsa. Wai ko kowa kusanci wani wanda ne, ƙaninsa, matarsa, ɗansa, mahaifinsa, su suka kowa kusanci. Sai a zaɓi masu hankalin cikinsu, masana suna ɗin cikinsu wanda suka san yadda ake wanka. Mutum ɗaya da masa wanka biyu sun zo sai masa wanka. Amfanin makusanta su gan shi, saboda suna cikin kowa a cikin sutura. Da wanda yake da kawo a gadon baya, da wanda yake da kurji ko da kero a ƙarƙashinsa, duk ba wanda ya sani babban riga ta rufe, mutum ya sa babban riga ya sanya hula ya sa gidan da ya sa hula ba wanda zai yi gani. Amma ranar da zai mutu a wasan gaba, kar wani ya gani da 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 kaga ranar da za mu zo gaba dole a ga wannan. To amma duk makusanci ya ga wani abin faɗa a cikin ɗan uwan zai faɗa. Ya faɗa abin da ya faɗa. Amma duk ne wani mutum ne ya zo wani ya sauka, ya zo wani abin faɗa. Ta iya wa wani yana da baiwa, ba wani yana da baiwa. Cikin rufin asirinsa, sai da aka zo wajen wasu sauka, wanda ko mahaifinsa ko ɗansa ko waye ya gani, sai dai faɗa. Amma idan wani wanda yake bare ne ya gani, duk ranar da yake wata da yan samun jini na sai ke mai yin kuma da wani wuri da sai ya samu abin zagi da su. To shi ne hikimar addinin musulunci. Wanda zai wa mutum wanka wanda ya fi kowa kusanci. Sai da lallai a kiyaye ya kasance mutum ya san yadda ake yin wanka. In ma ba su sani ba, su kira ma da mai ba sai da ake ba ma wani kun ji da su ko su da ke. To suna da yi masa wanka kuma su sanya masa wato in sun bayanin ya ya wanka yayin da likafani suna yin zai kawo a cikin hadisin nan a nan cikin kwanciyar hankali. Amma ya kawo mutane labarin lalle yana da muhimmanci saboda jama'a su. Kuma sunna ne a yanzu kana da wani karɓa cewa ka wani ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya kansa, Allah ya kansa, sai ka ɗauka mutum masa addu'a. Suna ne da an ba da labarin zuwa wajibi sai addu'a. Saboda lokacin ba abin da ke buƙata irin addu'ar musulmi ne. Sun buka an zo wajen ko wani ya zo gida an gama wasu wanka an fito da shi ko za a masa sallah a ranar taron sallah, shi ma addu'a da ga addu'o'in da aka masa kafin a zo, ga taron sallah an yi masa addu'a, ga shi da an je an binne shi kuma masa addu'a. Wannan musulunci ba addini da ke wa mutum kaka irin wannan. Karkatattun addini babu wannan, sai dai mutum ya mutu a sha masa giya, mutum ya mutu a ci masa moshi a ci kare, mutum ya mutu a yi a yi gada. Daga wannan ma'anoni na wato dangane da addinin musulunci ana yin su ne yayin da sun mutane suna rayuwa a kan suna. Amma idan mutane suka bari bidiyoyi suka yi kafin a cikin su, sai ga an iya an gani mana ko yin dangane da annabi ke rayuwa. Da yin zai mutane da suke da an rasuwa da ana ci da sa kamar gidan mutuwa, gidan ci da ne kawai kamar an yi ba. Ma'ana babu jin takaici, babu alhinin mutuwar wani, babu kaza, babu kaza, babu ni. Sannan ya zo wurin hirar labari, ya zo wurin nuna motoci, wurin nuna riguna, wurin haka dai al'amura waɗanda suke kusa da su dace da addini. Wanda wannan kuma gaskiya malamai da ba su faɗakar da mutane hakikanin yadda addini yake. Amma matuƙar za a yi wasu lokaci ana faɗakar da mutane yadda ya kamata su yi, ko saka wani jama'a za su yi. Wa ikhbaru aqaribihi fa inna dhalika laysa min an-nahy al-manhi anhu fi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: iyyakum wan-na'ya fa inna an-na'ya 'amalu al-jahiliyya. Sanar da makwabtansa da danginsa da makusantansa baya cikin shelar mutuwa irin wanda manzo Allah ya hana, domin shelar mutuwa irin wanda manzo Allah ya hana irin wanda ake lokacin jahiliya. Wannan ya ce da shelar mutuwa, shelar mutuwa yana da cikin irin jahiliya. Abin da yake nufi a irin tsarin da suke shelar mutuwa su shi ne aka hana. الحديث الرابع والخمسون بعد المئة، حديث 154، عن ابن عباس رضي الله عنهما أن تقول عبد الله بن عباس الله تعالى تابعيه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم صلى على قبر بعدما دفن فكبر عليه أربعة. Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi kabari guda huɗu a kan wani kabari bayan an riga an binne shi. Ya yi kabari har guda huɗu, ma'ana ya yi masa sallah, ya yi kabari. Abinda wannan hadisi ke nuna wa halarta yi wa mutum sallah ko a bayan an binne shi. Ina fata amma nan wasu malamai sun ce yi wa mutum sallah bayan an binne shi, mutum biyu ne kawai suke da wannan dama, ko dai shugaba a gari baya nan kuma da mutu har a kai sallah har a binne shi, shi ya dawo sai ya labarin wannan sannan ne da wannan na aure shi, sai ba a nuna saboda da ake shi ta abin da wannan ba su yi. Inda annabi ya yi a matsayin su. Na biyu, alwali majibincin lamarinka, kamar uba baya nan dan sai mutu har aka binne shi, uban ya dawo da ne da kasuwanci shi ya ci da wani wata da an yi masa ya tsaya a kan auren zai masa. Saboda ba ya ma'ana sun taƙaice bilala ta alwali wa wali. Alwali shugaban gari kenan, alwali wato kamar wali mutum ba ka kenan ko wani ko amma ba sauran dukkan maganganun mutane. Da idan za a bayar da ƙofa a buɗe za ka zai ga kullum wani wata ke mutane kowa ya yi wani ko da ya wanda ya mutu ba da nan da ba su sai sa wasu masu suka ce da na da kan wannan. Abin da ya koya cikin wannan hadisi na farko, mashru'iyyatu salati al-qabr, halaccin yin sallah a kan kabari, wala yusarfu ila man mana, ba za a wani wanda yake ba za a yi hakan ba, da rabin nusus bila hujja, dan wanda ne ba za a yi masa kamar ya yi nasi ne ba tare da hujja ba. Wa qayyada ba'd ulama bi muddati shahr, wadansu malamai suka ce to fa a iya yin sallah ne akan kabarin idan bai wuce wata ɗaya ba. Wa ba'dhum hatta yau la yasru, wadansu suka ce a har sai an kai tsawon lokacin da ake jin yanzu jikin sa ya riga ya haɗe da kasa ya rarrabe. Wa ba'dhum yawwalu abadan, wadansu malamai suka ce har abada ba mu tsawon lokaci ko mun tsawon lokaci za a yi. وقد جاء البخاري أنه صلى الله عليه وآله وسلم مر بقبر دفن ليلا. Ya zo cikin sahih Bukhari, manzo Allah ya zo ya kai cikin wani kabari wanda aka binne da daddare. Fa qala, sai ce: mata dufina hada, yau da aka binne wannan? Qalu al-bariha, daren jiya. Qala Ibn Qayyim Ruwa ne da bin sallallahu kana idza fatahu salatu ala janazati salla ala al-qabr fi riddatin aw min misali. Sai an yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan bai samu yayi sallar gawa ba, to yakan je ya sallah ga kabarin. Yace an wani wata hanya ɗaya ɗaya har guda shi duka sun tsani in ji Ibn Qayyim. Na biyu, anna salata al-qabri mithlu salati al-bayt al-hadir. Kaifiyar yadda ake yin sallah da kabarin ita ce yadda ake wa mamaci kafin abin da ba wani bambanci wajen yadda ake yin sallah. Na uku, ma kana alaihi sallallahu alaihi wasallam min ar-rahmati wa ra'fa, tausayi da manzo Allah yake da shi da jin kai, wa tafaqqul wahid min ashabi, yadda yake bibita da ɗaiɗaikun mutane. Wani mutum ba shi za a ga cewa ba ya wani da annabi zai tambayi, amma su da annabi za ga ina wani, ina wani. Wato yana da cikin shi hikima ta shugabanci, idan mutum yana da shugabanci ya zanto ne haka. مهما كان المنزلة duk yadda matsayin mutum yake. وقد ذكر الحافظ ابن حجر، الحافظ ابن حجر العسقلاني ya ambata cewa أن صاحب هذا القبر امرأة سوداء كانت تقم المسجد أي تكنسه.
Wannan kawai da manzo Allah ne ya zo da rai shi sauran su da ba shi wanda ke share masallaci da ta mutu kawai da su fara manzo Allah ta mutu da su su ne su fara manzo Allah ina ina wani nuna wanda ya dai tsaya da wani duk wanda ɗan ba da ya ne ba ko ne sun yi ba da tsara da ne da ruwa su ma dan me ku ba Allah adam wuri
Ina wani ina ma kun zo
da ta amma lakin dulluni ala qawli abubuwan da ya zai masa. Ana mu'amala da mutane ne gwargwadon alaƙa da suke ci ba matsayin na rayuwa. Duk wanda yana da alaƙa da wani miji ya mu'amalance shi kyakkyawan mu'amala. Duk wanda aka alamu mutumin kirki ne cikin wannan rayuwa ko da ba ya matsayin cikin jama'a wannan daban matsayin da ba ne kuma wannan kuma. Ina ganin sun da a gobe in Allah ya kai mu da jibi ma in Allah ya kai mu gobe mu gobe za mu tashi babu kafin lalle ina ga babu da yana da cikin babu masu muhimmanci wanda akwai bidoyi da dama da cikin, amma idan mun ga hankali a hankali duk za mu yi hadisai su zama komai ko da shi za mu zo kan wani mai bayani, za mu zo kan wata mai bayani yadda yake za a yi da kowa zai iya wa ba a da kuma sauran abubuwa da samu.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Tambayoyin da ke hannuna sun shafi babukan da za mu karanta gobe da jibi in Allah ya kai. Kada bai kamata mu shi da cikin su ba. Amma muka haƙuri a gobe ko jibi sai da karatun ya zo kansu. Saboda haka duk wanda bai san da abin da ya shafi wannan sai ya haƙuri gobe da jibi insha Allah. Za mu wannan yana cewa shin ya halatta maza da mata su haɗu wajen wankan gawa? A ko dai mata su yi su kaɗai ko kuma maza su ya danganta waye mamaci. Su mata idan mace su dama su ne aula kuma kenan. Maza kuma idan namiji ne su ma su ne aula kuma kenan. Larura ce ke sa a nemo namiji ya wanke mace, kuma nan gurin sai in ta ga ko muharrama ko kuma ta aure. Kamar yadda rashin wanda ya wanke gawa cikin maza ne da a nemo mace wanke namiji ko a nemo namiji ya wanke. Wannan idan muharraman juna ne ko kuma akwai aure a tsakanin su. Kaga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu an yi masa wanka, amma ba ma su amma daga baya uku na Aisha ta cewa law ta wasu min amri masabbatu lama ghafala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam illa bi inda da za a dawo da ita baya da bai taɓa yadda wanda yake annabi sai in ma zai kuma zan saboda wani dalili kada ka zama wannan zuba lokacin yin wancan bayani ne da Allah. Amma abin da yake nuna wa ga suna nan da rai amma ba duk da kuma akwai halaccin yin haka. Magana ta cewa da ma da sallan nabi sallallahu alaihi wasallam kawai dalili ne akan halaccin da ta wanke miji da ko miji ya wanke. Wani na magana idan an kafa doka ta hana fita
Kamar yadda ya faru a wasu lokuta a baya a Kaduna da Jos. To a irin wani lokacin za a sallar tsoro ke a mutane suna zaune a gida ba faɗa ake ba, ba wannan lokacin za a sallar tsoro ba, amma yana cikin faɗan ne shine za a sallar tsoro. Kaga lokacin da aka doka ga hukuma ɗin da ya shi da abin kowane ya sarrafa kowane ya sallar gida ce sallar ya zafi, amma ba sallar tsoro inda ana cikin faɗa ne shi ne za a ci an yi wani sallar tsoro. Don maganar tsoro ba lallai ba ne zan ko jihadi ake ko ba faɗa ne ake ya halatta ake ne lokacin sallah zai yi kuma dole ka yi a matsayin ka musulmi kuma dole ka yi a cikin gaskiya. To ba ka tana cewa to a wannan faɗan ba na musulunci ba ne ko kuma dai Allah kan bai karɓi sunan jihadi ba, domin yawanci faɗa da faɗan da ake cikin gidan Najeriya da sauran wasu wurare ba za su karɓi sunan jihadi ba, amma ba iya karɓi sunan faɗa kawai tsakanin musulmi da wanda ba musulmi. Don shi jihadi yana da ƙa'idodin da ake yi, yana da sharuɗa da ake kiyayewa kafin ya amsa sunan jihadi. Amma ba ya nuna faɗan da musulmai suke yi sun tsakanin su da wanda ba musulmi ba kuma wato kamar idan an kashe mutum ya yi kawai da ya gani na saboda ai faɗa ne ba jihadi ba ne. Ku gane bambanci su. Jihadi yana da sharuɗa, yana da dokoki, dole sai da cikin imam wanda aka yi wa baya ake yin jihadi. Wanda kuma faɗa ne ake yi tsakanin musulmai da kirista ko a kan gona ko a kan masallaci ko a kan coci ko a kan wani abu, wani ya tsokani wani kila ya zanto kirista ne ba su da gaskiya abin da su mafi rinjaye abin da yake faruwa, kila kuma wani lokacin zanto musulmi ne ba su da gaskiya ta yi wa wannan haka. To amma dai dole musulmi zai tsaya ya halatta ya yi faɗa a musulunci ko ba sunan jihadi ba, don ya kare gidansa, don ya kare dukiyarsa, don ya kare matarsa. Inda manzo Allah ya ce duk wanda aka kashe yana kare dukiyarsa ya yi, wanda aka kashe yana kare iyalinsa ya yi, wanda aka kashe yana kare addininsa ya yi. To amma kaga yan kun suka tsere ka kuka yi gaba da zaki su da bindiga da komai da zai sunan jihadi ko sunan da yana sunan ba magana muke waye ke da gaskiya waye ba da gaskiya sunan ba. Amma kai a mutunta an halatta maka wannan faɗin ko ba halatta maka? An halatta wa tunda an ce ka kare dukiyarka, ka kare gidanka, ka kare mutunci. Amma kasancewar faɗa ne na halal, ma'ana an ba ka izini na kare kanka dan kada cuce ka, kawai wannan zai mai da shi jihadi na musulunci ba zai mai da shi jihadi da shi da ake so ko dan kada da aka da ita ko har ma an kashe mutanen ma ko kuma su bai gani ba aka faɗa da wani ruwa wani sai kan ji abu ba yadda kake nufi ba. Ko ana da ya halatta da an kashe fara ka kare dukiyar ka, ka kare mutunci ka kare kanka, kuma magana ce an kashe kare. Amma da aka ba ta daidai da wanda ya mutu a wurin yaki, domin kai za a maka alƙawari, za a yi maka sallah, za a yi maka za a wanda ko mutu a wajen yaki ba za a yi maka alƙawari ba, ba za a yi maka ko da zai mutu ba zai tafi ranar tashin kiyama Allah launa dami wa rihu rihu ko ko za a bai ranar hadisi ke yau ko za ka yi wannan faɗan da kuma ko ne da za a yi maka alƙawari, za a yi maka sallah, ba za a yi shi shahidi ne, amma shahada a mataki na biyu ba shahada a matakin farko ba. Shahada a matakin farko shi ne wanda ba za a yi masa wanka ba, ba za a yi masa sallah ba, za a kawai da abin da ya su tare da manzo Allah ba. Ina fata abin ya fi. Wannan kuma yana cewa shin ya halatta mutum ya ɗauki itace da ke harabar makabarta ya kai gida na hura wuta? Kuma kowane ne ya kamata su sa gawa a makabarta? Eh, maganar ya halatta ɗauki itace ya je ya danganta itacen fitowa ya a wajen ko kuma kawo da idan amfani da wajen. Saboda garuruka al'adu kan canza gwargwadon kuma yadda yanayin ƙasar. Ko wanda kawai za a yi ginin kabari sai da kai. Saboda idan an samu sun zawo a itace suna kan ta ruwan kuma a zuwa da in ba haka waje. To sai aka kawo wani waɗanne sai kuma wani mutum ya ɗauka ya je ya gidan da gobe ba da ne ba da wani aka kawo inda ya kawo sai aka kawo gida. Amma tun da aka yi makaranta an kai da amfani da shi a wani. A kila a garin ba al'adar wannan ba ce ba su ba ita ce suke ba ko garin da ƙasar suke kawo tukunya suke ko garin da ƙasar su ba da kwali wani abin suke kawo da wanda wani. Saboda haka sai ita ce su kawo suka yi tsawo kuma aka fara su saboda buƙatar a kare su ta kama. Shin ya halatta irin wannan ta ɗauka ta gida ta kona ta yi girki? Eh, ya halatta. Kaga wanda daban wannan daban. Saboda haka idan mutum ya tashi fatawa ya kamata ya yi bayani na fahimta, in ba haka ba Ka iya cewa ya halatta, shi kenan ka halatta mutum mana, ko mutum ya halatta kuma ka halatta masa wani, amma in ya ga yana iya da iya wani matsayi ne. Wa ya kamata ya sa gawa a cikin kabarinsa? Ina jin bayani zai zuwa kan samu wanda ya kamata ya sa gawa a cikin kabarinsa zai da bayani da zai yi ana mutane alamar kai. Sai da wani na Ubangiji ta Allah ya yi maka gawa yana samun wanda ta suna buƙatar yin wasu yawan gawa da Allah ya gawa. Ubangiji ta Allah ya yi masa da duka yan uwan musulmi suka samu da
Malam, game da mutumin da zai yi abin wasu cewa ya
zama da musu. Mutum da zai wasiya cewa wani mai sallah.
Baya yawa wani wanda yake wani gari ya zo a gida a yau.
Idan mutum ya ce wani zai mun sallah kuma ya zanto wani ne a wani gari. Idan zuwansa daga wancan gari zuwa nan inda aka yi mutuwa zai ɗauki ruwa, to ba za a biya shi. Saboda Allah ya nasanta cikin hadisi ya ce aka rubu bi imani gaggawa da mafi gaban da ba ta ba da yake cewa domin shi ma mutum lokacin da ne imma dai alkhairi ne zai je ya yanzu da kuma za ka masa lokaci imma sharri ne zai je ya ko kuma wannan kar a je shi ya gidan haka ba za ka yi cewa da haka yake mutum ya mutu da wani kai da haka yanzu mutane suka yi kuskure sai mutum ya mutu ƙarfe 6 na asuba kaga kaka za ka wata ya kai a sai a yi haka wa rediyo da talabijin waya wace ce wace ce har sai nan a za wai dan a tare da yawa an ba ba da ko shi kuma ba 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 duk wanda za a ga wanda yi ba da wani da ba in an zuwa da wannan hadisi magana ta yi wani jina yana ba da wata zuwa da aka mata ba na arna na da sai mutum ya mutu a aji ga shi nan da ana jira da fara ana ta ya da la wani mini guda kafin idan aka yi da yawa da yawa in nan da za a ga mutum kwana biyu ko kwana wanda ba a fatan saba wa Allah ne ya wannan mutum wanda ake yi nan ma ya yi uwa kar ka ajiye mamaci a gidanka sama da awa 2. Jira da hankali shi ne awa. In mutum tsakiyar dare ne ko wannan babu da ke kira awa uku da mutum ya mutu ƙarfe ɗaya sai kaga da wuya a iya samun sukuni da kawai wanka a ajiye a kai shi abinci. Amma mutum ya mutu ƙarfe 6 da safe, mutum ya mutu ƙarfe 7 da safe, Allah ta ma ko ta gari ne za a riga an gama gini. Wanda shi ne abin da ya dace da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma ba a lokacin nan sai kuma ya ce kuma saba musu. Na. Ba ji ba. Eh, idan za ta yi yawa za ka gani da yawa ko da ya ana koyi ruwan sama ana cikin ruwan sama da babu za ka gani da zuba wannan. Amma muna magana babu irin cikin wannan da kawai dalilan ana kan dole sai an fara jama'a. Na. Eh. Sunna shine idan mutum ya mutu yake mutu a ɗakin duniya. Mutum ya je ya mutu a Ingila, da abin da a Ingila, ya mutu a Amerika, da abin da a Amerika. Wanda ya take sunna ba a ɗaukar wani mutum daga wani gari ba a kai wani gari. To amma idan waɗansu dokoki da ‘yan adam suka fara kan su na rayuwa ya sa hakan ba za ta yi ba, aka buƙaci har sai an kawo nan garin. Ba zai iya kai ba. Kila a kan lokacin dokar kasa da kasa ko hulɗa ta diplomasiyya tsakanin kasa da kasa akwai buƙatar da wanda ya mutu da gari sai an kai garin sa. Amma matuƙar akwai yiwuwar abin da mutum a kan wurin to shine ya dace da sunan mutum. Eh, wannan mai na. Eh. Wannan ba laifin sa ba ne idan mutum yayi wasiya cewa ko da bayan ya mutu wannan zai zo sallah, ya zaɓi wani malami na sunna ce shi zai wasu sallah. Su kuma iyayen suna da wani malamin da mun gida suke hulɗar sai suka ce duba wani da wannan da kai wasiya sai suka kawo wanda yanzu ba laifin ka ba ne ba. Amma duka suke ga wasu iyaye dan ba su halatta canza wasiya. Sai ba in wanda ya wasiya ya yi kuskure to sai ya canza a gyara, amma matuƙar ya yi ta daidai ko ba a canza. Wanda ko shi suna da kuma Allah ya maka yi. Wa man baddala ba da ma sami'a fa inna ma ithmuhu ala alladhina yubaddiluuna al-Qur'an. Wanda duk ya canza wasiya to laifin canzawa na da.
Idan mun ɗauki umumin wancan hadisi na cewa sallah akan kabari ta shafi kowa da kowa, zai iya zuwa, amma idan kuma ɗauki umumin sa cewa sai da wani su ba sai dai zuwa ga cikin sahu. Misali, wani ya yi wasiya cewa idan ya mutu malam wani ya mutu sallah, sai malam wani ya sai iyayen wani suka ce ba ruwan da jama'a da malamin ba na abin ba wanda sai shiga cikin sahu ya addu'a ya zama mamu sallar mu sai addu'a shi su hana ta addu'a in da yake da su ne na gida ko kuma kayan da aka sunna wa da cikin Bukhari da Muslim, Abu Dawud da Nasa'i. Sai mu da da don kullum aikin da zai yi muku da aikin annabi, to an fi sa ran aikin ya zama daidai kuma abin karbuwa a wurin. Amma aiki idan ya yi nesa da aikin annabi, to ya fi da cikin hatsari na rashin karbuwa. Na a wannan ana jin tsoron kai shiga cikin abin da ke kira anniyaha, domin anniyaha shi ne ta'adabu mahasinil mayyit, kirkiri waɗansu ayyuka na gari da aka sani na mamaci, wanda wannan haramun ne a musulunci. Mutum ya za ka shi ne mai kaza, shi ne mai kaza, shi ne mai kaza, wannan ya haramun ne, jahiliya. Manzo Allah ya nuna yana daga cikin ayyukan jahiliya guda biyu waɗanda ba za a kushe ba ana yi a cikin wannan al'umma. Sai yau kawai su kuma zuwa da yanzu wanda suka waye shi ne sai a karantawa a cikin rediyo ana labarai ko cikin talabijin ana labarai, shi ne wani wani mai kaza mai kaza, ya rage mutane kaza, ya rage mutane kaza, kayan akwai wani mai mutane kaza, kayan akwai wani mai kuma ba wani dan wani dan unguwa wanda yake aiki a wurin kaza, Allah ya yi Allah ya sa cikawa. Jama'a ana fatan a yi masa addu'a Allah ya tsara duk yan wannan labarai ya mallaki dukkan bukatun duniya yanzu yana nan. Duk sai wannan abu da ba ya wanda, amma ba sai yana da wani amfani ba. Me amfanin faɗa? Wata riba za a samu? Amma mutane suna son kullum su yi alfahari da abin da ya dace da wani ba mai dace ba. Ma'ana kai alfahari da mai rai, kai alfahari da matacce, wannan bai dace ba. To idan ana jin tsoron a kai mutum makabarta da ana abin da shi kan kaba ba ne ƙoƙarin sai dai yawa daga cikin musulmai yanzu a ƙasashen Turai suna tashi su nemi yancin su, ana ba su makabartun su. In dai mutum gidi zai iya da yawa daga cikin musulmai a ƙasashen. Wato wani abin sha'awa shi ne yanzu inda musulmai suke a matsayin ma minority, sai ga sun fi samun yanci sama da inda suke da majority. Musulmai da za su tashi yanzu ba ga wasu su a Nigeria a gaskiya kan ne ana makoki ne na lokacin ba a Ingila, wadansu kuma suna a kai nuna wanda musulmai da suka tafi suna murna Allah ne da wannan ranar, ana ganin su kuma ba su iya da su. Yanzu mun gina da wuri inda zamanin mu za su ce a bari su yi zanga-zanga, su kuma sai suna murna na ilimin sa sama kila kuma ba da wani abin da mutum ko kuma amma kun yi da su ana ganin da ko ina ne da ƙungiyoyin da wannan su gwamnati ke Allah ne da wannan rana a Ingila ko da ganin su. Ma'ana dai abin da nake so in ce, in dai musulmi duk inda yake a duniya zai samu musulmi ɗan uwansa, musamman dai a ƙasashen da suke da'awar suna demokaradiyya ko yancin ɗan adam, akan ɗan sami dama haka ko ya yi kuma gwargwadon yadda musulmi suke masu rariya da ƙarfi, suna Ingila suna da ƙarfi, suna da rashi, sun fi musulman Amerika ƙarfi da naci da sauransu. Amma za ka inda musulmi suka shan wahala shi ne a Turai ta gabas inda ake kwaminisanci, ne su Bulgaria ne suna ne sunan wurin su sai da su ba wahala sosai. Kaga wanda ya mutu a Ingila da wanda ya mutu a Bulgaria, ko kaka ba akwai bambanci mai yawa. Lallai damar da ake da ita za a yi masa wannan abubuwa da musulunci ya ce ko na kaka. Sheikh Nasiruddin Albani yana da fasoyi masu tsauri ƙwarai da gaske. Galibin su yakan zanto cewa yana da dalilai da ya dogara a su. Galibin su kuma yakan fahimci dalilai ta hanya mai tsauri, yayin da waɗansu daga cikin malamai sun fahimce ta ta hanya mai sauƙi. Shi a fahimtar sa yana ganin alal itlaq Al-itlaq ba shi halatta raka gawa akan abin hawa, sai za a tafi a ƙasa komai nisan wajen. Yace wannan shine dace da sunna, tunda manzo Allah a ƙasar su bai haura ba, yana da daman da zai ta kawo masa rafi sai hau. Su kuma malamai kan gurin sai su ga faɗin garin Madina ba a wannan lokaci na manzo Allah, faɗin garin gaba ɗaya bai kai faɗin masallacin manzo Allah ba ne. Madina za ta gaba ɗaya ba ta wuce faɗin masallacin Annabi.
A yanzu da mai zai da makabarta ta da kilomita 2, kilomita 3, wani zai zo da yanzu a ce a tsaka akwai ana kuma da mata da naka bijin har kuma akwai ka'idoji a mashaqqat na jikin da ke sannan ba ko ko ba mashaqqat. Sannan yana da fasahar cewa yana ganin makabarta da halatta da kai da bango ba. Dan ya ma ba da ya da kowa ko da ya a zagaye ta. Almutu na yau da ya da wannan da ƙarfi ko ya zama da mu, amma in suna da sai kamar ne da yi kuke ba ko ba ce ba ko ba idan aka yi ba ba an zagaye ta da kan gaba ba. Kaga wannan da suna da yana da ƙarfin dalili na nan gurin da yi wa ma da yi da ya ba da rubuci ba kuma da dalilin da yake da ni a matsala ta farko ba ta yasa ke da dama yana da dalilai masu da ya ko Allah ya karɓa. Shi mutum ya wato wanda Allah ya karɓe shi da wani abu na farko baya son tsoron ya saba wa kowa a duniya. Shi ya fi so na fatuwar ita ce daidai zai rubuta kuma da wanda ya sai dai yawanci a yanzu da yawa daga cikin masu wa'azi ko marubuta a ƙasashen Larabawa da wasu ƙasashen da ba na Larabawa da cikin duniyar musulunci a yau, mutum yakan so ya zama kamar Albani, amma abin da ya manta shi ne wato su da ke ne ba su da gashi irin na wance, haka za ka ce a yi musu kitso irin na wance ba ko ba ba. Albani bujimi ne a duniyar ilimin hadisi, sai kuma an zamanin su sallama masa in ji a ilimin hadisi ne sa'annan da suka yi tsare ko da shi sun sallama masa. Idan ka dubi Sheikh bin Baz, idan ka dubi Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen, su wane ne kana ba malamai a cikin da an da su ma da ke da kabiyoyi ne duk an ga an sallama an ja da Albani a wannan lokacin, to shi ke sai da kuma abu in ji a ilimin hadisi. To kai kuma a garin kuma an gurin ga sallama masa, amma kana son dole sai kai ma ka zama haka, ana so rikici a cikin da neman faɗa da neman rigima. Amma waɗancan da ƴan adawa da masu yawan sun sallama masa, su Buhari a Maroko, yan bid'a ne da labarai kuma mun sa da wani guda ke da hadisi, amma sun yi da Albani malami ne. Su da sun yi da cewa in Albani ka in ji a kan ilimin hadisi ne su dace. Kaga ya adawa ahlu sunna da suke tare da su wanda suke mara haka da su yana suna shi yana suna su suna yi, amma suna masa haka da saboda mutum da yake da su haka su yi da shi Albani Albani wani lokaci cikin da kanka za su tsaya wani su ta su ta amma da littafin ba za su yi kuma abin da ba. Wannan haka ya wani duniya da ke biyu kuwa Ibn Hajar kuma ya da al-Imam al-Aini lokaci guda. Ibn Hajar yana da littafin Fathul Bari, al-Imam al-Aini yana da Umdatul Qari. Shi al-Imam al-Aini ma yake tura ɗalibai ƙanana majalisin Ibn Hajar. Idan ana tafsirin hadisi na kowa, idan wani lokaci da ya dawo sai ya karɓi sai ka sai sai ba sai ya za a cikin Bukhari. Shi amma ba zai bi ba, kuma yana son ya Ibn Hajar da shi. Wannan duniyar haka take, Allah ya duniya ce ba ta duniya. Ibn Hajar ke cewa na gano ka kuma na san wanda kake turowa kana ƙoƙarin ka kawo ki. Abubuwa suna nan da yawa a cikin rayuwa. Babban da abin da ake so mutum ya sami ikhlasi da tsoron Allah. In za ka karanta, ya zanto ka yi ƙoƙari ka yi faɗa da zuciyarka. Babu yanda za a yi dukkan jama'a su saurare ka. Lokacin da wani yake kai daidai, lokacin wani zai ce ba ta ce a duniyar kanta. To haka duniya take tafiya da ka. Idan ka ce dole sai kowa ya yabe ka, dole sai kowa ya daina zagi ya sallama, to kana da wahala, ba za ka taɓa cin nasara ba a rayuwarka. Sannan idan ka ce dukkan wanda ya zagi, dukkan wanda ya ci mutunci sai kayan masa rabi, to kuma nan ba ta da wahala. Kana ji kana ganin za ka yi so wani ba so ne kullum kun da rikici sai ka yi banza da shi.
Yana karanta kuma kana ta karantar da mutane. Hadisi na 152, hadisi na 153, shi yana ta faɗa, kai kuma kana ta hadisi. Idan ya gaji, shi ma zai dawo babu da Allah. Amma idan mutum yana so ya gode wa duniya shi ne ya ɗauka cewa dama mutane kamata ya zama masu laifi ne. In suka yi kirki shi ne abin mamaki, amma idan sun yi laifi ba abin mamaki. Amma idan ka ce kai so kake kamata ya yi zama na kirki, in sun yi laifi abin mamaki ne, to kullum kana cikin mamaki. Haka za ka ɗauka shi ke nan. Amma lallai sai mun yi tsakanin mun yi rikici tsakaninmu da shaitan, mun yi rikici tsakaninmu da annabi, amma mutum yawan da zai sai samu hutu mai yawan. Bayan kuma ba wani kawai ba kullum in za a yi magana da addini, kasancewa amana ce da Allah zai tambaye ka. Kullum da mai fatawa da mai karantarwa yana magana ne a madadin Allah da manzon. Ka duba dan Allah, ko yanzu aka ce za a zo wani gari ka yi magana a madadin gwamnan garin, a madadin sarkin garin, wani kalmomi za ka zaɓa? Kar ka je ka yi wani gwamnan da ke kariya kake ni da ake da ita. Ka duba duk wani kwamishina, duk wani jami'in gwamnati da aka yi sai wani taro aka ce zai gabatar da speech a madadin gwamnati. Sun yi da aka kalmomin da zai faɗa ba zai faɗa ba. To me ba wai yana magana a madadin Allah, a madadin manzon Allah. Duk mai cewa kaza a ne kaza a ne cikin addini ba shi ne matakin da ya taka. Kaga ya kamata mutum ya yi taka sosai. Ya yi taka. Ko ba wai duk abin da sani bane ba a duniya ba. Amma wani ma kullu ma yu'rafu yuqal. To sun zama za ka fahimta. Amma faɗin sa me zai dawo, alkhairi ko rashin sa, rigima ko zaman lafiya, me zai yi? Sai ga cewa kai shiru wani lokaci ne ba sai. Yace ba malami bane wanda duk abin da idan sai ya karanta sai ya faɗa. Sai karanta, amma zai zo ya tashi, ya tashi, ya tashi, sai ya faɗi wanda shi ne zai yi wa al'umma amfani. Ya yi wa kansa amfani, wa al'umma amfani. Allah ya mana mafita. Jama'a, ku yi hakuri saboda daren farko da yau, sai Allah ya kai gobe da izinin Ubangiji da magariba.